Baffa Babba Dan Agundi sun samu nasarar gano ma'aikatan bogin ne tun bayan da wasu jami'an Karota suka yi korafin zabtare musu albashi. Hukumar ta tashi tsaye wajen binciken ma'aikata, kuma aka gano na bogi a ciki. Ya kuma ce duk jami'in da ya ga an zabtare albashinsa, to kuwa ba daga hukumar bane, sai ya bincika ko ya ci bashin banki ko na gwamnati. Sai dai ya bayyana dalilin da yasa aka tsayar da albashin wasu daga cikin ma'aikatan, ciki har da rashin zuwa aiki. Har ma ya ce zuwa yanzu adadin masu wannan laifi ya kai 1,300.
A nan ina da fayil na mutum 45 da na zo maka da kuma al'umma su shaida, shi yasa na ce a yi live Facebook da mutane su gani. Mutum 45 ɗin nan an yi biometric screening wanda aka yi a ofishin head of service, shugaban ma'aikata ta jihar Kano. Kowa ije da takaddunsa na ƙa'ida, takaddunka na sakandare, takaddunka na banki, takaddunka na kaza na kaza na kaza na shekarunka, duka a tantance a tabbatar kai ne dai wannan mutum. A cikin waɗanda aka je screening ɗin nan, mutum 45 ba takaddunsu ba ne. Saboda haka da aka gama screening, akwai adadin waɗannan mutane wanda tunda ba su je sun ba da takaddunsu ya cika daidai ba, sai aka yanke albashinsu, wanda ba daga gurinmu ba ne. Dan yanzu muka tabbatar da cewa eh, sun zo sun cika ka'idojin takardunsu, za mu rubuta head of service cewa a dawo da albashin waɗannan mutane. Na tsaye da albashi, ai ina jin adalci ne maka ma kama zo mu san cewa ka daina zuwa aiki ne, ko kana nan ko baka nan, ko ka canja aiki. Za mu rubuta wa muke wa head of service, za mu rubuta masa ne shi mun rasa a gurin aiki. So da haka automatically za a tsaye da albashinka, tunda mu ne muke aiki da kai, mu za mu ba da shi da kana zuwa aiki ko baka zuwa aiki. A baya fa na baka labari, mutum 1,300 ne ba sa zuwa aiki farkon ɗaukar kama aiki.
Baffa Babba Dan Agundi ya kara da cewa dokar hukumar ta ba da damar a raba ma'aikata rigar ruwa, sai dai ta sanya ka'idar cewa duk ma'aikacin da ya batar da tasa, to kuwa dole ya siya da kuɗinsa.
To na farko gaskiya ne, wajibi ne dole kowa ya samu ya sa rigar ruwa, domin mun siya mun ba wa kowane ma'aikaci. Muka kuma ce da zarar damuna ta wuce kowa ya ciro ya da ita a aji, domin kuɗin gwamnati aka ɗauka. Muka rubuta mai girma gwamna ya bada izini aka siya, aka kuma biyo kowa. To ba dalilin da za a batar da ita. To da haka muka ce kowa ida da ita, aka dawo kuma da ita. Shekara ta biyu da tana zuwa muka sake ɗaukowa, kowa aka sake bashi. Yannan muka sake cewa a dawo da ita bayan an gama, suka sake dawowa da ita. Damuna ta biyu kenan, damuna ta uku tun daga shigo ma shekara 2 na yi damuna ta uku da yawa ba su dawo da ita. Haka da ba a dawo da ita ba, ga kuma damuna ta zo, wanda na ga irin addu'o'i da mutane suke idan suka ga, musamman suka ga jami'an mu cikin ruwa suna ba da ruwan nan, akwai abin sha'awa, mutum ya sa rigar ruwansa ana ruwa yana kula da al'amuran mutane. Saboda wannan aikin, kamar yadda nake cewa, da aikin ɗan sanda, da aikin Karota, da aikin consumer ɗin nan da na bari, da aikin asibiti masu likitoci da nurse nurse, wannan duk wanda yake wannan aikin sai ya gane cewa aikin Allah yake. Ba wai kawai kana aiki ana biyan ka albashi bane, akwai wato sadakar da sai ka yi ta kanka da lokacinka a cikin al'amuran aiki. To saboda haka duk wanda bai da wannan rigar ruwa ba, na ce dole sai ya siya.
Dan Agundi ya kuma ce hukumar za ta rinka shirya bita ga ma'aikatanta akan yadda ya kamata su rinka bi da masu ababen hawa ba tare da sun ci zarafinsu ba. Hafsat Abdullahi Ɗanladi, Freedom Radio.